Kai taɓarɓare situation. Jaridar Le Canard en Furie ce ta bankaɗo wata alamar almandahana, wacaka da burkiɗoɗoniyar bayar da kwangiloli waɗanda suka yi ta shashaɓar miliyoyin kuɗaɗe na dolar da suka zarce kima ba kan ƙa'ida ba. Jaridar ta bugo waɗansu cikakkun hujjoji waɗanda ba su da tantama na cewa wai tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohammed ya yi ta kwasar kuɗaɗen ƙasa, ya yi ta rarraba wa dangin shi, 'yan uwa da makusantan shi ta hanyar ba su waɗannan kwangiloli. Jarida ta ce iko naka Allah, mutumin da aka yi ta hihitawa cewa shi tsabtacce ne a cikin watanni 24 da ya yi na jagorancin wannan ƙasa, har ma aka yi ta bayyana wa duniya cewa shi gwarzo ne a gurin yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa. Ta ce yau ashe dai kallon kice ne aka yi wa rogo, aikin banza, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Jaridar ta ce yau dai sama da sati ɗaya kenan da wata takarda ɗauke da jerin sunayen mutane 'yan kwangilar waɗanda suka kwashi wannan ganima ta yi ta yawo a saman kafofin yanar gizo, réseaux sociaux, wadda ta ce kawo yanzu babu wani wanda ya ce uffan cewa ƙarya ce ko kuma haka aka yi a saman waɗannan mutanen da abin ya shafa. Ta ce wa illahirin waɗannan 'yan kwangilar 'yan uwa ne mahi kusa da Bazoum suka tattaushi waɗannan kwangilolin daga mutumin da ke tunƙahon cewa shi gwani ne, shi mayaƙi ne na cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta ce ka san kuma a duk hitowar da ya yi tun daga lokacin yaƙin neman zaɓe zuwa lokacin mulkin da ya yi, ya yi ta bayyana cewa ai shi a cikin program kin shi na yaƙi da cin hanci da rashawa ne a cikin ƙasa. Ta ce kuma ma idan kuna tune, a wani lokacin ma da ya kasance gaban manema labarai ya bayyana cewa a cikin jerin mutane 50 waɗanda aka tuhuma da laifin babbakar dukiyar ƙasa, sama da mutane 40 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne. Haka ya faɗi a lokacin. Kuma ta ce ya yi hakan ne wai dan ya nuna cewa ba sani ba sabo, hatta da a cikin jam'iyyar shi ba ya ragawa. Ta ce yau ashe dai shine babban maginin cin hanci da rashawar a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya, ba wani na faɗi ba. Jaridar ta faɗi. Ta ce to idan ka dubi takardar ta 'yan kwangilar waɗanda aka ta wallafawa a saman réseaux sociaux, akwai ɗan kwangilar da ya samu kwangila ta miliyan 295 na dolar. Dolar wa, ka je ka lissafa kuɗin nan malam da sefa ka ga me za su baka. Akwai wanda ya samu kwangila ta miliyan 102 na dolar, akwai masu kwangilar miliyan 12 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 8 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 7 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 5 da 'yan kai na dolar. Ta ce kuma dukkaninsu daga 'yan uwan Bazoum sai 'yan uwan matar Bazoum. Ta ce kai dai hada ma waɗansu 'yan Libya da dai sauransu, ga su nan, ba ni na faɗi ba, in ji jaridar. Jaridar Le Courrier ta ce to ai ga wata ɓaramɓaramar nan haka warta wakana duk dai a cikin lokacin mulkin Bazoum. Ta ce dan fara ce aka yi da sirhen miliyarorin kuɗaɗen sefa. Ta ce a kai haba, wannan sabuwar hukuma ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa Kwaldef, wallahi ga aiki gare ki. Ta ce wata danhwara ce ta wakana a cikin wata kwangilar sayan magani, maganin nukan feshi, irin da ya maganin nan na gidan gona na kashin ƙwarin ɗango da dai makamancinsu a Zandar. Kwangila ta miliyarorin kuɗaɗe sefa har ta miliyar 5. Ta ce a cewar waɗansu majiyoyi, mutumin da aka damƙa wa wannan kwangila ga hannu shi ma dai wai wani na kusa da iyalin hambararren shugaban ƙasa ne, wanda ta ce wai maimakon ɗan kwangilar ya kawo maganinnukan da aka buƙace shi na kwangilar a cikin bududuwa, a cikin bududuwan da ya kawo ba magani ba ne ke ciki. Wai ta ce shi mutumin ɗan kwangilar sai ya ciko bududuwan da ruwa da esansi ya kawo ya maika ga hannun magabatan na harkar ayyukan noma. Ta ce kaji mugu. Ta ce wannan ai ya kamata hatta da hukumar Kaima da Onaha a je a bincika, a ƙarfafa bincike, tana yiwuwa ta ce ba mamaki a nan ma a bankaɗo wata ciwaciwar. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce ɗan kwangilar kawo maganin ruwa ya kawo. Ruwa, ruwa ya kawo. Kana ta ce sama da kuɗi sefa miliyar 2 tsohon ministan ayyukan noma Alan Bayashi Abba Isa da abokin ciwaciwar shi sun yi maja-maja da su. Ta ce malam ba kunya ba tsoron Allah, ƙasa ta hidda kuɗi ta ba da don a kawo maganin kishin ƙwari na taimakawa manoma da a cikin ƙasar nan malam. Da ku sai ku bi waɗannan kuɗaɗen wai duk ku bi su ku gurgure. Ta ce mutane irin su Muhammad Ben Mabruk. Ta ce ɓarawo da yawan na wanda ya ƙaurin suna a cikin hayagagan motocin dakon man fetur sitar na matatan man fetur Soraz. Ta ce yau shi kan shi tsohon ministan ayyukan noman Alan Beji, ka san tun tashin farkon abubuwar juyin mulkin da ya wakana a Nijar ya yi ta zabure-zabure na nuna goyon baya ga a kawo harin sojoji a Nijar. Da sai gashi allura ta tono galma. Ta ce gashi nan hiri-hiri a cikin wannan sha'anin bakacen miliyar 2 na sefa, wato na produit phytosanitaire Zandar. Ta ce kai daga alama haushi tsohon ministan gidan gona Alan Beji yana cikin haɗari na karfa aje sabuwar hukumar nan ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, Kwaldef, ta soma yin karin kumallo da shi. Jarida ta faɗi. Kuma sai a makon gobe.